Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 43, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bude ƙofar ɗakin da Abban Hidaya ya yi wajen ƙarfe 5 na asuba ya sa Hidaya ta shiru daga labarinta. Murmushi yana daga tsayin ƙofa yana kallon su can kawai ya juya ya fita zuwa masallaci, sai a sannan Ammi ta tafi nata ɗakin don yin alwala. Hidaya ta shiga bathroom ɗin ɗakin da take. Bayan Hidaya ta yi sallah ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito ɗaure da towel, sai ga Ami tare da Momin Islam sun shigo ɗakin. Gaishe ta Hidaya ta yi da fara, Mom Islam ta amsa ta ce, "Jiya kafin ku dawo na yi bacci wallahi, kayanki na gidan Dinar in amso miki ko na ga har kin yi wanka?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mom Islam ta ce, "To bari in tafi karɓo miki yanzu." Daga haka ta fita a ɗakin. Amina kallon Hidaya ta ce, "Me yake yi da breakfast? Me yake ci?" Hidaya ta zauna gefen gado tana kallon Aminta, a hankali ta ce, "Ami, ba za mu tafi can asibiti ba?" Ami ta ce, "Da asuba za a je asibiti? Ai dai kya bari dai gari ya waye." Hidaya ta shiru sai kuma ta ce, "To." Ammi ta tafi ta ɗauko mata body lotion kafin Mom Islam ta dawo. Ƙarfe 7:30 Farida da Dinar suka shigo falon Ami. Matan step brothers ɗin Abban Hidaya da ƙanwar Ami da wasu 'yan family da abokai ne zaune a falon. Kowannensu ya zo gidan nuna farin cikin bayyanar Hidaya bayan shekaru 5. Ami bayan sun gaisa da Dinar da Farida da fara'a don ta ga kamanninsu da mami ta ce, "Tana ciki, ku shiga." Mai aikin Ami ce ta nuna musu ɗakin da Hidaya take da ƙannanta. Hidaya na zaune a ɗakin tana ta kallon 'yan ƙannanta da ke ta zuba mata shirme, kowannensu na son ba ta labarin duk da ba wai sun santa ba ne, amma jini ba ƙarya ba ne. Nan kan ita kallon yaran kawai take masu kama da ita, taddin tana ƙarama take amma hankalinta ba gunsu yake ba. Ami ta ce maza za su je su kai abinci asibiti, amma bata ji an ce ta zo su tafi ba tun ɗazu, abin da take jira kenan. Farida ce ta fara shigowa ɗakin. Hidaya ta miƙe da sauri ta rungume ta sosai ta ce, "Farida." Farida dai bata ce mata komai ba, haka Dinar ta nemi waje ta zauna. Hidaya ta koma inda take ya sanye ta zauna tana kallon Dinar ta ce, "Ina kwana, Maman Fadil?" Dinar ta ce, "Lafiya lau." Cikin sanyin murya Hidaya ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ki haƙuri Maman Fadil, ban san me ya same ni ba, dan Allah ki haƙuri." Tana faɗin haka Farida ta fara kuka. Hidaya ta miƙe ta koma kusa da ita ta rungume ta ta ce, "Farida, dan Allah ki haƙuri, ban san me ya faru da ni ba da nai haka." Ita dai Dinar sannan ba ta iya cewa komai ba da yake ta san Ashina da Ashfa don Mom Islam kan shigo gidanta da su, sai ta jawo su tana musu wasa. A haka Mom Islam ma ta shigo ɗakin ta same su. Ƙarfe 10 saura Hidaya ta fita daga ɗakin, zuwa lokacin gidansu ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Ita duk wannan ba shi ne damuwarta ba, tana ta tsaye a korido sai ga Aminta, ganin yadda ta tsaya kamar tana cikin damuwa. Amina kallonta ta ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Hidaya ta sauke kanta kasa hankali ta ce, "Amma an kai abincin da kika ce a asibiti?" Ami ta ce, "To barin abincin za a yi ta yi har yanzu ba kai ba. A banki na Kaduna na nan tare da mami suna can asibitin. An jima ni ma zan je. Sannan Shirim shi ma yana nan. Ki tafi kicin ki haɗa masa breakfast ki kai masa, yana falon a banki." Da sauri Hidaya ta kalle ta lokaci ɗaya ta fata fuska ta ce, "Ni dai Ami ba zan iya ba, kila ma duka na zai yi, ni dai gwaran kira Farida ta kai masa wallahi." Ami ta da rai ta ce, "Ke na ce ki kai masa." Hawaye ta fara yi ta ce, "Ni fa har yanzu ban ma je asibitin ba fa." Buɗe ƙofar falon Hidaya ta yi suka yi ido huɗu da shi yana zaune a falon yana danna wayarsa. Ta ƙara ɗaura fuska ta tafi ta zauna saman kujera, murya can ciki ta ce, "Ina kwana?" Jinin bai amsa mata ba da ɗaga kai ta yi ta ɗan kalle shi, ajiye wayar hannunsa ya still ba tare da ya kalli fuskar ta ba ya ce, Na taya ki murna da kika samu familin ki. Ta ce, "Thank you." Bayan 'yan sakanni jin bai ce komai ba, ta ce, "A kawo maka breakfast?" in ji Ammi. Ya miƙe ya ce, "Bana jin yunwa." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bi shi da wani kallo har ya fita. Ta kwaɓa baki ta miƙe ta fice a falon, ita ma tana jin yana sallama da amminta, ta makale ta ki ƙarasawa. Ammi ta ce, "Breakfast ɗin fa?" Ya ce, "No, na yi breakfast, na gode." Ammi ta ce, "Ok, asibitin zaka tafi yanzu?" Ya ce, "A Kaduna zan wuce." Ammi ta ce, "Yau ɗin?" Ya ce, "Insha Allah." "To Allah ya tsare, sai mun zo." Ya ce, "Insha Allah." Bayan azahar Hidaya da Farida suka tafi asibiti tare da aminta. Tana murnar fitowarsu, ko ba komai za ta ga condition ɗin da Khalil yake. Junaid ne kaɗai zaune a ward ɗin, Khalil kuma na kwance yana bacci. Ami suka gaisa da Junaid, tana tambayar su mai jiki, ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi." Ami ta ce, "To Allah ya bashi lafiya, Allah ya tarshi kafaɗinsa." Junaid ya ce, "Amin ya rabbi." Hidaya ta ajiye abincin da ke basket ɗin hannunta da suka taho da shi, tana kallon Junaid a hankali ta ce, "Na yi ne yaya Junaid?" Ya saka mata murmushin da iyakarsa leɓe ya ce, "Lafiya ƙalau." Gaishe sa Farida ta yi, ya amsa, ta nemi kujera ta zauna. Bayan 'yan mintuna Ami ta ce, "To idan ya tashi ka gaida mana shi, za mu koma. Allah ya bashi lafiya." Da sauri Hidaya ta kalli Ami, amma dai bata ce komai ba. Farida ta miƙe ganin Ammi ta yi ƙofa tana amsa sallamar da Junaid ke yi mata. Hidaya kamar za ta yi kuka ta miƙe a hankali za ta fita. Junaid da ke lura da ita ya kalli ƙofa, ganin su Farida sun fita ya riƙo hannunta baya bofa fallasa yana kallon ta ya ce, "Bayan tafiya gidansa da kika yi kika kwana, har yanzu kina da wani business da shi ne?" Hidaya ta buɗe ido ta ce, "Amma kuma kaga ba shi da lafiya kuma ina tausayinta." Sake ta ya ce, "To zauna ki jinyarsa." Ko kallonsa bata sake yi ba, ta bi bayan aminta da sauri ta fita. Suna komawa gida Ammi ta shiga gidan Dinar tare da Hidaya da Farida. Mami na falo zaune, Dinar ta yi tagumi tana kallon ta ta ce, "Amma mami, me isa kika dama haka? Ke komai sai ya baki tausayi. Ba sanin wannan mutumin kika yi ba, me yasa za ki damu kanki haka a kan shi? Bayan haka ma yana samun lafiya ai. Ko ni fa har yanzu bana farin ciki da ya kai Hidaya gidansa har ta kwana. Wannan ai ba mutumin kirki ba ne, da mutumin kirki ne ba zai yi haka ba. Dubu fa waya ya bata a ɓoye, me hakan yake nufi? Gidan iyayenta na asali kuma da ake ganin kamar shi ne silan zuwanta, ai komai ya faru ne cikin tsautsayi, ba wai ya san su ne iyayen nata ba. Ni ban ga dalilin da ya sa kowa zai dinga kamar ganin kamar shi ne silar haɗuwarta da Hidaya ba. Mami, ya kamata fa ki duba lamarin nan. Da ta ci gaba da zama a nan kafin hutun su ya ƙare, dole Mum Islam za ta shigo ta ganta, daga nan komai zai bayyana." Mami dai sai kallonta take. Dinar ta ci gaba da cewa, "Amma yadda mutane suke kallon wannan mutumin kamar ba shi da laifi, ɗauke 'yar mutane ya kai ta gidansa ta kwana daga shi sai ita. Hakan yana nufin ba mutumin arziki ba ne, don haka bai kamata a dinga magana haka ba. Duk mijin da ya fito zai aure ta, in har fa ya ji wannan labarin, da ba ƙaramin matsala zai ja ba. Yarinya budurwa ta tafi gidan saurayi ta kwana ta yi ni duk a ɗaga mutane hankali, amma ba wanda ya magana akan haka. Ni fa shi yasa shirin ɗin nan ya burge ni wallahi, ya san abin da yake." Mami ta ce, "Ya isa haka Dinar, na yadda da Hidaya. Kila dai dan kun yi mata wani abu ne da bata ji daɗinsa ba ta bar muku gidanku, amma ba abin da zai kai ta gidan namiji da son ranta, wanda Allah ya riga da ya kaddara dole sai ta bar gidan nan ma za ta haɗu da mahaifanta ta silar wannan bawan Allah kuma." Salamar da aka yi bakin ƙofa ya sa mami ta shiru. Farida ta buɗe ƙofar ta shigo falon, Hidaya na biye da ita sannan Ami. A sanye Hidaya ta ƙara sagun mami ta ɗaka mami ta duka kusa da ita ta ce, "Ina yini mami?" Mami ta saka mata murmushi ta ce, "Lafiya lau, kun dawo daga asibitin?" Hidaya ta ce, "Mun dawo." Maman Fadil ta miƙe tana ma Ami sannu da zuwa. Ami ta amsa da murmushi ta zauna, sannan suka gaisa da mami. Mami ta ce, "Ni ma yanzu nake shirin zan tafi asibitin. Da yau ɗin ma za mu wuce Abuja da barista, amma na ce bari in ƙara kwana ɗaya in ga jikin bawan Allah." Ami ta ce, "Allah sarki, da muka je ma bacci yake yanzu.
Sannan har shi ya sa ma muka da ba mu zauna ba don za mu tafi Kaduna mu ma ya ce mu jira ya ji sauƙi tukun sai mu je. Mami ta ce to Allah ya bashi lafiya. Ammi ta amsa da amin. Drinks Dinar ta kawo ma Ammi da bata taba shigowa gidanta ba sai ranar. Ammi ta ce ai da kin bar shi maman Fadil. Ina Fadil ɗin? Dinar ta ce yana bacci a sama. Ammi ta ce Allah sarki. Kicin Dinar ta tafi ta ci gaba da girkin da take. Farida ta miƙe ta bi bayanta. Hidaya dai na zaune kusa da mami, mami ta ce ki je ku yi girkin. Ba musu ta miƙe ta bi su kicin ɗin. Ammi ta miƙe ta da kusa da mami ta zauna ta fara magana cikin sanyi ta ce, Hajiya, muna alfahari da ke da barista, kun yi abin da ba kowane ɗan adam Allah ke ba ikon yi ba, kun riƙe Hidaya zuciya ɗaya ba tare da sanin daga inda ta fito ba. Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da aljanna, domin mu kan ba mu da abin da za mu iya biyan ku da shi. Mami ta murmushin ƙarfin hali ta ce Allah ya taimaki na. Allah ya taimaki nawa, Allah ya taimaki nawa haka nima, Ami ta ce amin. Suna faluwar kusan la'asar kafin Ami ta miƙe ta ce za ta koma gida ta yi sallah. Mami ta ce ni ma sallar zan yi, na san Dinar sun gama girki sai mu je asibitin. Ami ta ce to Allah ya da ko lafiya. Mami ta ce amin, amma dan Allah kar a sake kawo wani abincin wanda aka kama Allah ya amfana, ga Dinar ta yi girki ma yanzu. Murmushi kawai Ami ta kara mata sallama ta fita a falon. Mami na idar da sallah Dinar ta fito da abincin ta sa a basket. Mami ta ce kin yi ma Usman din magana? Dinar ta ce eh, barin ɗauko hijab. Hidaya ta sako daga upstairs bayan ta idar da sallah. Mami ta ce ga abinci can a kicin, ki kira Farida kuɗi ba ku yi lunch. Hidaya ta zauna a hankali ta ce mun ci abinci. Mami ta ce okay. Shiru Hidaya ce yi can ta ce asibitin zaki tafi mami? Mami ta ce eh. A hankali Hidaya ta ce in bi ki mami? Mami ta ce ba daga can kuke yanzu ba? Hidaya bata ce komai ba. Dinar da ta saka hijabinta ta ɗau basket ɗin abincin ta fita wajen bayan ta ɗau mukullin motarta. Har mami ta nufi ƙofa ta juyo tana kallon Hidaya da ta bi su da kallo ta ce to ta so mu je. Hidaya ta miƙe ta ɗau mayafinta ta bi bayan mami cike da farin cikin da bata nuna a fili ba. Har suka isa asibitin babu wanda ya ce komai cikin motar. Dinar ta yi fakin a space ɗin da aka tanadar don haka a asibitin sannan ta buɗe motar ta sauka. Mami ma ta sauka, Hidaya ta ɗau basket ɗin abincin ita ma ta sauka. Zayyad ne kaɗai a ɗakin da Khalil yake zaune yana shan inibi a robar. Tunda mami ta shigo yake kallonta kafin kuma ta ƙara gun gadon ward ɗin ya sauke idonsa. Zayyad ya gaishe ta, ta amsa da murmushi ta ce ya mai jiki? Ya ce alhamdulillah. Gaishe ta Khalil ya ba tare da ya kalle ta ba ta amsa ta ce ya kake ji yanzu? Ya ce alhamdulillah. Zaunawa mami ta ce to Allah ya ƙara lafiya. Dinar ta masa a jiki ita ma ta zauna kallonsa kawai Hidaya ɗaya take. Ya dan kalle ta suka da ido ta buɗe ido ta ce ya kake jin jikin naka? Ya gyaɗa mata kai ya ce fine alhamdulillah. Ta ce Allah ya sauke, ya ce amin. Hidaya ta zauna kusa da mami, shi da Khalil ya ci gaba da shan inibinsa. Bayan wani lokaci ya daga kai suka da ido da mami da ke kallonsa. Mami ta saurin cewa na ce ga abinci nan abokinka ya ɗibar maka ko? Zai da miƙe kafin Khalil ya ce komai sanin bai san cin abinci. Ya tafi gun basket ɗin abincin don ɗibar masa. Daidai nan aka buɗe ƙofar ward ɗin. Khalil ya dakata da kai inibin hannunsa bakinsa yana kallon waɗanda za su shigo, Mangani da Bala kowannensu sanye da manyan kaya irin na mutanen kirki. Ga bakin gilashi suka kwama. Khalil ya mayar da inibin hannunsa ya ajiye, mami dai sai kallon su take. Mangana kallonta da ƙatuwar muryarsa ya ce sannu Hajiya. Mami ta ce yawwa. Bala ya ce ya mai jiki? Mami ta ce mun gode Allah. Manga ya ce madalla. Ƙarasawa ya gadon yana kallon Khalil, shi dai Zayyad bai yarda ya juyo ba yana zuba ma Khalil abinci. Manga da ke kallon Khalil ya ce a jikin? Khalil ya ce na warke. Manga ya ce to madalla. Zayyad ya juyo ya miƙa ma Khalil abincin hannunsa. Bala ya ce sannu da jinya. Zayyad ya ce yauwa.
Mami ta miƙe ta ce, "To mu za mu koma, maybe kafin tafi gobe da safe zan leƙo insha Allah." Khalil ya kalle ta ya ce, "To na gode ƙwarai." Jikin Hidaya ya yi sanyi, tana so ta yi magana da Khalil amma har yanzu ba ta samu ta yi masa magana ba. Mami ba ta yi masu Manga sallama ba ta fita a ward ɗin. Dinar ta miƙe taima Khalil Allah ya ƙara lafiya, taima Zayyad sai an jima, sannan ta fita. Manga ya bi su da kallon gefen ido hankali. Hidaya ta miƙe tana kallon Khalil da ke ta kallonta, ta sauke idon ta ƙasa sai kuma ta ƙara sagun sa ta ce, "Za mu tafi, Allah ya sauwaƙe." Ya yi shiru bai ce komai ba. Ta ce, "Kana buƙatar wani abu?" Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Not ni da." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Ya sauwaƙe. Ya ce, "Kin tabbata tafiya za ku yi gobe? Tare za ku tafi kenan?" Hidaya ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Okay, ki tafi, suna jiran ki." Ta gyaɗa mai kai ta nufi ƙofa, su Manga suka bi ta da kallo, ko kaɗan bata san su waye ba. Sai a sannan Khalil ya ga amfanin rashin barinta gansu da ya yi da daddaren ranar. Tana kulle ƙofar. Bala ya kalli Khalil da jajayen idanunsa bayan ya cire glass ɗin idonsa ya ce, "Kafin ya sar maka da abin da ya kawo mu, wace ce wacce matar da ta fita? A ina ka santa? Kuma yaushe ka saki jiki da bare har haka kuke mu'amala ba mu da masaniya?" Khalil ya ce, "Ba na tunanin kana da business da wannan boss." Manga wannan shi yana kallon Bala ya ce, "Ka bi ta. Ka samo min information a kanta." Bala ya fice da sauri. Manga ya ce, "Ba wani abu ya kawo mu nan ba illa mu sanar maka cewa operation ɗinmu da zami na ɗauke Alhaji Ahmad nan da kwana 3 ne lokacin. Wannan lokaci idan ka kuskura ka kawo mana cikas, arne ya yi alkawarin aika ka lahira. Amma kar ka yi tunanin a take za ka mutu. Idan ka mutu a take ka ci riba ma kenan. Wallahi wallahi idan ka sake ka kawo mana wani cikas a wannan operation ɗin, sai dai a yi wani brainiac ɗin ba kai ba. Idan kana da sama da mu a duniyar nan, ka fito ka nuna." Khalil ya wani murmushi ya ci gaba da shan inibinsa. Bala ya karasa daidai kusa da Khalil cikin muryarsa ya ce, "Ka kula da mu, kar kai mana iskanci." Da haka ya fice daga ward ɗin. Khalil ya juya yana kallon Zayyad ya turo daga saman gadon, fuskarsa a murtuke ya nufe shi. Ya ce, "Me yasa ka bar su suka san a ina muke?" Zayyad ya buɗe hannu ya ce, "Ni dai kawai na gaya maska ya ce oga arne na nema na, na ce ina tare da kai, baka da lafiya. Wani abu ne ya faru?" Khalil sai kallon sa yake yana wuce can ya nufi kan gado ya ɗau wayarsa ya fice daga ward ɗin. Da magariba Hidaya na ɗakin ƙannanta tare da nanin su da ke shirya su ta yi musu wanka. Tun dawowarsu tare da mami ɗazu daga asibiti, mami ta ce ta shiga gidan nasu gun Aminta. Amice ta buɗe ƙofar ɗakin tana kallon Hidaya ta ce, "Gwaggonki ta iso Hidaya, ki fito ku haɗu." Hidaya ta miƙe ta ɗan buɗe ido ta ce, "Ya Kumbo?" Ami ta yi mata murmushi tana kaɗa mata kai. Fitowa Hidaya ta ɗakin da sauri don Yakumbo na ɗaya daga mutanen da take son gani ido da ido. Kafin ta ƙara samun falo suka yi kicibis da Yakumbo. Yakumbo ta koma baya ta ƙare mata kallo daga sama har ƙasa, sai kuma ta rushe da wani matsanancin kuka ta ce, "Allah ya ga zuciyarmu, ba mu nufin kowa da sharri a duniya, ba mu nufin ɗan kowa da sharri. Yanzu Hidaya ce wannan nake gani Aisha, Hidaya ce wannan ta zama ganɗaririya da ita, haka ai aure yau ko gobe." Kuka take sosai ta koma falo ta zauna tana cewa, "Zuciyarmu ɗaya laya. Ba ma nufin kowa da sharri duniya da lahira. Yau ba ga rana haƙuri ba, amma da mata duk kin bi kin ɗaga mutane hankali, kin damu mutane. Kowa na jin haushi na, ana ganin kamar haɗa baki muka yi da 'yan kidnappers. To ni dai duk a gaggauta neman gafara ta don an zalunce ni da mummunan zato wanda har duniya ta tashi ba zai gogu a raina ba. Aka shiga tsakanina da ɗan uwana da na riƙe tun yana ƙarami saboda an sace Hidaya a gidana kamar ni na sace ta." Hidaya dai sai kallonta take can ta nufi ta ta tafi ta rungume ta da murmushi a fuskar Yakumbo sai kuka take. Ammi kuma ta zauna saman kujera tana ƙarasa saka ma Ashina kayanta. Nokin haka Ammi ta kalli Hidaya da ke ta kallon Yakumbo kamar ta samu TV, nan kuma kaka kawai take gani, kamar kaka take gani a wajen a zaune.
Miƙewa Hidaya ta ta nufi ƙofar ta buɗe, ido huɗu suka yi da Khalil a bakin ƙofar. Ta koma baya tana kallon shi da mamaki, can ta ce, "An sallame ka ne?" Ya gyara mata kai ya ce, "Mahaifinki ba yana nan?" Ta ce, "Eh, yana sama." Juyawa ta yi tana kallon Ami ta ce, "Ami, ya Khalil?" Ami ta ce, "Ok, bashi ya shigo." Shigowa falon ya Amina kallonsa ta ce, "Sannu da zuwa." Ya gaishe ta, ta amsa ta ce, "Ɗazu ban su Islam ke ce min an sallame ka, ya ƙarfin jikin?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi. Na zo yi masa godiya ne." Ami ta ce, "Babu komai, bari yanzu sako, zauna." Zaunawa Khalil yana gaida Yakumbo da ke ta kallonsa, ta yi mitsi-mitsi da ido wacan ta share hawayen idanta tana kallon Ami ta ce, "Shi kuma wannan ɗin waye?" Ami ta ce, "Shi ne wani rabul ke gaya miki ai." Yakumbo ta taɓa baki ta ce, "To ni dai ce masa na yi, wa ya sani ko shi ya kidnapping ɗin nata ma, da ya gaji ya ga ba sarki sai Allah ya gaya sun ana tarsa da shi ya maido ta." Ami ta ɗan haɗe rai ta ce, "Haba Yakumbo, wani magana ne wannan? Hidaya da ke hannun mahaifiyar makociyar Hidaya da ke hannun mahaifiyar makociyar mu a Kaduna, shi dai ta dalilin sa aka kawo ta nan gidan, ba wai wani abu ba." Yakumba ta ce, "A to ni dai babu ruwana wallahi, ke baki ga kirarsa ba ne kamar ta mutan da, ai irin su ne ke kidnapping din yanzu. Ajiye batun wani kyansa, wallahi duk da haka suke ba muna ganin sa a TV ba, ana nuna mana su kullum." Ammi bata kuma cewa komai ba, sai dai ranta ya ɓaci sosai. Shi dai Khalil kansa na ƙasa, Hidaya sai kallon Yakumba take kamar za ta yi kuka. Yakumba ta taɓe baki ta buɗe yar jakarta ta fito da tissue da aka nannaɗe, ta warware ta ciro goranta ta fara ci ta ce, "Na nannaɗe kayana kada ƙura ya faɗa na zo na cutu." Ami dai ko kallonta ba ta yi ba, ta kalli Hidaya ta ce, "Ku je da shi gidan ya gaida maminki a can kafin abbanku ya sauko." A sanye Hidaya ta miƙe tana kallonsa, ya miƙe ma Ami godiya, amma shi ma gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya bi bayan Hidaya da har ta kai ƙofa. Yakumba ta ce, "To Allah ya maka albarka, ai da ba dan kai ɗin ba, da har yanzu ana ta zargina ana ƙullata ta a zuciya. Batan wannan yarinya babu irin baƙin jinin da bai ja min ba a duniya. Duk inda na kutsa nuna na ake da ɗan yatsa, har ya kai ya kawo ma na daina fita, ko kasuwa na shiga an yi ta leƙo ni kenan shaguna shaguna." Hidaya ta kulle ƙofar bayan Khalil ya fito. Tana kallonsa cikin sanyin murya da damuwa ta ce, "Kai haƙuri please, Amina ta gaya min kaka haka take. Gaba ɗaya ko da yaushe ta tsufa." Ya yi mata murmushi bai ce komai ba, ta ce, "Ba kai kama da kidnappers ba, kuma ba za ka taɓa kama da su ba." Kallon ta yake ba tare da kifta ba za ta wuce a hankali ya ce, "Me yasa kike tunanin haka?" Ta juyo da sauri ta ce, "Dama me yasa za ka yi kama da kidnapper? Yakumbo haka take faɗa ko da yaushe, Allah ya raba ka da kama da su, kawai dai ai su ba su da mutunci." Sauke idon sai bai ce komai ba, ta fara tafiya ya bi bayan ta har suka isa gate, ta kalle shi ta ce, "Kamar baka farin ciki da akan abin da Yakumba ta faɗa, na ga kamar ka ɓata rai." Da sauri ya ce, "Ba komai, na san haka tsofaffi suke." A tare suka shiga gate ɗin Dinar ya tsaya a bakin ƙofar falon ta shiga ta sanar ma mami zuwansa. A hankali ya zauna saman kujerar da ya gani a wajen, lokaci da ya hawaye ya ka idonsa. Abinda tun da ya san kansa bai taɓa yi ba, sai dai ya ga ana kuka, amma shi bai taɓa ko ɗigon hawaye ba, don ya taso zuciyarsa a ƙeƙashe ne, bai taɓa jin ya tsani rayuwarsa irin wannan lokacin ba, ya tsani komai komai da yake yi. A da yakan ji hakan amma baya wani tasiri a zuciyar shi, amma 'yan mintuna kaɗan yake dawowa normal, yau kuma sai ya ji hawaye na zuba a idonsa sosai. Fitowa Hidaya ta ce, "Ya Khalil, an ce ka shigo." Jin bai ɗago kansa ba ta isa gabansa ta ce, "Ya Khalil." Durƙushewa ya gabansa ta yi gabansa ganin hawaye a idonsa. Lokaci ɗaya ta rikice ta kama hannunsa ta ce, "Lafiyarka kuwa? Menene ya faru? Ko ƙirjin naka ne ya fara? Ka gaya min please." Ya girgiza mata kai yana ƙoƙarin ya controlling ɗin hawayen shi, ya kama hannunta amma ya kasa cewa komai, ya zamo a ƙasa. Kuka take sosai ta ce, "Please ka gaya min me ya faru ya Khalil, me ya same ka?" Cike da ƙarfin hali cikin rawar murya ya ce, Ina so ni ma na je wajen 'yan uwana, family na."
Shiru ta yi, hawaye na sauka a idonta tana kallon shi, ganin ya sauke kansa ƙasa hawaye na ci gaba da sauko masa. Ta rungume shi ita ma hawayen na zubowa idonta ta ce, "Sun mutu ne?" Gyaɗa kai ya dinga yi amma ya ƙi cewa komai. Ta ce, "Ka gaya min please. Sun mutu ne?" Cikin sarƙewar murya ya ce, "Ban taɓa sanin su ba." Ta fashe masa da kuka sosai ta ce, "Na maka alkawari." Buɗe ƙofar falon aka yi, Hidaya ta sake da sauri har lokacin tana kuka ta miƙe. Mami ce tsaye bakin ƙofar ta fito da mamaki ta ce, "Me ya faru?" Hidaya ta yi ta kasa cewa komai sai goge hawayen da yake tsaya mata take. Mami ta daga kan Khalil da ya sunkuyar da kansa ya ki ɗagowa, ganin idon sa ta ce, "Subhanallah, me ya faru? Lafiyar ka kalau?" Ya girgiza mata kai cike da ƙarfin hali ya miƙe cikin sanyin murya ya ce, "Na zo ne na miki godiya akan kulawar da kika bani." Hawayen da ke sauka a idonsa ne ya sa mami ta ji lokaci ɗaya nata idon ya cicciko ta ce, "Amma yana na ga kamar kana buƙatar wani abu, shigo." Kama hannunsa ta yi zuwa falon. Hidaya ta bi bayan su tana goge hawayen da ke zuba mata. Zaunawa Khalil ya yi saman kujera, lokaci ɗaya ya ji ya samu nutsuwa, zuciyarsa ya daina masa zafin da yake mishi. Ɗaki Hidaya ta wuce ta ki tsayawa a falon dan gaba ɗaya zuciyarta ta yi rauni. Abin da ya ce mata mami ta sa akan abin da ya ce mata. Mami ta sa mai aikin dinar ta kawo mata abinci da ruwa ta je masa. Shiru ya kawai yana kallon abincin. Tunda ya san kansa sai dai ya shiga wajen cin abinci ya ci abinci, bai san daɗin abincin da aka girka a gida ba. Muryar mami ya ji ta ce, "Ka ci abinci." Ya kalle ta sannan ya zamo ƙasa a hankali ya zauna ya buɗe filet ɗin abincin. Shinkafa ne da miya da nama da yawa sai coleslaw da wani ɗan kwano a rufe. Ya ɗau spoon ya fara cin abincin a hankali. Mami dai sai kallonsa take don yadda Junaid ke zaman cin abinci haka shi ma ya zauna. Dinar na sakowa za ta ɗauko ma Fadil freshiyo ne a kicin ta taɓa baki ta wucewarta kicin ɗin. Kawai ita dai ta ji a ranta ba ta yarda da Khalil ba. Gashi dai fuskarsa kamar mutumin arziki amma ita dai ba ta yarda da shi ba. Abe ya ɗau mukullin motarsa zai fita falonsa, momi da ke kallonsa a tsaye ta ce, "Yau na ga ikon Allah, ina kuma za ka daga dawowa barista, ko hutawa baka yi ba? Ga abinci na ce maka na gama, ka ɗau mukullin mota za ka fita." Ya ce, "Na ce idan na da zan ci Maryam, zan je can gidan dakta ne yanzu." Momi ta kwaɓa baki ta ce, "To aiki ka je yin Abujan ko har yanzu dai kan batun batan Hidaya ne? Ni fa wallahi da na ji shiru babu wani labari kuma babu wanda yake cewa komai. Na zata an ganta ne." A beju yana kallon ta ya ce, "Eh, an ganta a gidan mahaifanta a nan garin Abuja." Momi ta saki wayar hannunta ba tare da ta shirya yin hakan ba ta ce, "Ban gane gidan iyayenta ba." "Eh, iyayenta, mahaifanta. Idan kina jin Honorable Ahmad Yusuf Ishaq shine mahaifinta." Momi ta masa wani kallo ta ce, "Ban gane ba, wacce Hidayar waye kake faɗi barista? Hidayar da ba lallai a sake ganin ta ba kake nufi kowace?" Abe ce, "To ki tambayi ɗanki zai fi miki bayani da a taƙaice akan abubuwan da suka faru. Tara kai komai da shi a Abuja, saboda haka ni dai yanzu sai na dawo." Bai jira cewar ta ba ya fice. Cire ɗan kwanan kanta ta yi, wani zufa yake keto mata tun daga saman kanta har ƙasa duk da esin da ke kunne a falon. Da ɗan kwalin ta dinga fifita ma kanta iska, can ta ɗau wayarta da sikirin ɗin ya tarwatse ta shiga kiran Shirin. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.